Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kuma a daidai wannan lokaci a hannunku na hagu wanda kuke kallo shine Bahagon Ali Kansila Ƙarami. Ta sake haɗa mu a nan jihar Katsina bayan an ji yadda ya cika baki tattaunawa da muka da shi a shirinmu na rediyo, wanda yake cewa fa a gaban nan tana nan fa tsundum da shi da Arewatawa. Amma dai wannan na ɗan muku matashiya ne, an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Gani ga Bahagon Ali Kansila. Bahago, barka da sallah.
To barka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ahalin masoyan mu na duk duniya da na ƙasar waje, kai na kowace ƙasa. Ina muku barka da sallah.
Na'am.
Yadda muka ga ƙarshen wannan sallar lafiya, Allah ya nuna mana ta baɗi lafiya. Ina muku kowa barka da sallah.
Bahago, za ka iya tuna hirar mu ta ƙarshe da kai?
Eh, zan iya tunawa mana, kai ko ai abin da na faɗi ban mancewa.
Gaya min na ƙarshe abun da ka cika bakin da kai na ƙarshe, ko in ce saƙonka da ka aika na gargaɗi na ƙarshe, dan akwai gargaɗi a cikin saƙonninka.
Eh, akwai gargaɗi kuma akwai saƙonni wanda na faɗi.
Na ciki ko har da wani ne muhimmi a ciki da ma a wancan lokaci?
Muhimman magana wadda
Eh, muhimmin da saƙon a cikin wannan magana, ka san za ka iya tuna wani muhimmi ƙwaya ɗaya a ciki?
Eh, zan iya tunawa guda.
Yawwa.
Kamar yadda na ce ma Bahagon Auta Mamman.
Eh.
Na ce mai dai jira bayan sallah.
Ta.
Ai ɗan Katsina ne, amma yana gama sallah Katsina Kaduna ya wuce, ya ƙi yadda ya buga damben sallah nan.
Eh.
Ai na so in cin mai nan tun gida na faɗi, na so in cin mai nan Kaduna Muraki, wai abin ga Katsina garin su, ba ɗan Katsina ne ba ne. Na so in ce mai cikin gidansu in bashi, in ba da shi in wuce. Ka san ni in mutum na abin gaɗi na sa shi gaba, wato cikin gidansu nika abin gaɗin shi. Nika ba da shi sannan in wuce.
Me Bahagon Autan Mamman yayi wanda kake ganin cewa ya tsallaka jan layin Bahagon Ali Kansila? Me ne wanda yayi?
A gane, ai ni ban ma damuwa da irin ɗan dambe wai mai tasowa ko wai abokina haka yan abin ga da shi. Akwai abin da hake wanda zan ji ɓacin rai a rayuwa. Da ka fara shiga gonan manyan mu na Gurmaɗa. To ni da haka gani ina da baƙin kishi a rayuwa. Ya kamata ka wani walaƙanci ne ma wani kamu, ai ka san akwai wani kamun renin wayo. Ka gane? Ai akwai jiya mun yi dambe da wani nan gidan damben nan.
Eh.
Shekaran jiya ran da aka yi sallah ya zo kama kama ni, ina tunkura ta, nace ni na ga ka ɗan bubbuge ka tsuwa, kai haƙuri ban dambe da kai. Yadda man nace ban yi. Jiya ma ya dawo ya kama kaina ma na ciwo jiya dan ba ma dan jin daɗin jikina. Ya zo kama tokar min fuska sai mun yi dambe da shi. Kaga wannan ai kamun renin wayo ne. Ni ko da yadda nake da zuciya, to ba tunkura min za ka yi ba, yanzu ina kai bugu. To da in buge shi nan ga hili mai faɗa a hana damben.
Eh, kyauta.
Yawwa.
Eh.
Bari in sa to in ɗaure mu shiga da shi in yamma. To da mun ka ɗaure da shi aka ga ta kaya. Ba dan uwa ta ba ya ce ba yayi ba. Shi da gudu na buge shi na tadda shi na ce mu zo ya ƙi yadda ya dawo. Sannan in ja mai kunnen ƙwarai wanda ko gani na sai ya ji tsoro. To ba yanzu na ja maka kaina yanci ba, gobe na zuwa kama ni. Gobe ko turo shi an kai sai ya sauka kama ni.
Sai ya shaka.
Yawwa, to amma ka gane su wasu 'yan dambe, akwai wasu 'yan dambe za ka ga su abubuwan da suke yi bai ma dace ba. Wani ba warinka ba ne. To ka jira za ta haɗa muna. Ai ko baka kama shi ba, akwai wani lokacin da za a haɗa ku ko a samu kuɗi ko in kana yi sai ka kai. Amma ka zo mutum ya nuna baya yi, ka ƙyale shi. Ka zo kana kama tunkura te kuma ana kama ka ga warinka nan fa, amma ba ka yi, wai can kake hangewa.
To amma me kake ganin yake haddasa mutum ya tsallake na ƙasa da shi ya daidai da shi je?
Wallahi tsoro ɗaya na.
Kamar ya tsoro?
Na rantse da Allah tsoro na. Ai yanzu in ka lura 'yan dambe akwai su da yawa wanda ba su son dambe da warin su, matasa masu tasowa sun yi su su hau manya. Ka gane? Za a ga ƙoƙarin su saboda ko buge su aka yi za a ga cewa ne yayi ƙoƙari. Amma in warin ka na ni wari da wari na, ka san ƙarya kake yi wallahi. Sai dai in ba buge ni ba ban buge ka ko za mu wahala. Ba a cewa na yi ƙoƙari ko ba a ce za a ce ka damben ga namu yayi shawa. Ka gane? Dole sai dai a ce mu duka mun yi ƙoƙari. Amma in babba ne yaro ya kama babba sai a ce ai wannan yaron ko buge babban ne ya buge shi za a ce wannan yaro ya yi ƙoƙari, ai har ya kai ga babba ya buge shi. Amma in ka bari ta haɗa ku ba kai ka je ka kama takura mai ba, za ta haɗa. Dambe cewa wanda ma ba a haifa ba tana jira ne balle wanda an ka haifa. Dambe ce. Ah, ina su ina wayan nara sun wuce. An yi kamar an yi su wani bai ma san su ba. Ya dai taso ya ji sunan su ana faɗi. To mu ma haka za mu shuɗe wasu zo su ji ana labarin mu ba su ma san mu ba, duniya kenan.
Ana cewa dambe rashin kunya Da a cikin akwai rashin kunya a ciki, ka yadda?
Eh, dambe rashin kunya ce.
A ba sana'a bace rashin kunya, a'a, a cikin yanayin kamo damban.
Ai da yadda na faɗa mana, in ka fahimci magana ta. Na ce ma wani shi kawai guri ne ya kama takura mana sama gare shi. Baya son shi dambe da sa'annin shi da yara matasa masu tasowa, masu zahi, masu lokaci. Ka san kai kana lokaci, ni ina lokaci. Kai ka san ko ba a yi kisa ba ga wannan dambe, wallahi sai kowa ji jiki. Saboda ni ban son kaina, kai baka son kanka. Yaro kenan. Yanzu yaro mai tasowa irin mu haka, kai baka son kaina, ni ban son kaina. To idan mun ka tsaya mun kai dambe da kai, in dai ban buge ka ba, kai baka buge ni ba, to za mu wahala. Kowa sai jiki ne ya jiya. To ka gane? To amma yawanci wanda ya dan manyanta da kai ya ba sa ka ba ne. Ka gane? Kai kuma ke tasowa yanzu diya da yayi ba za a ga ƙoƙarin shi ba yadda za a ga ƙoƙarin ka kai. Za a ce wani waya ya kai ga wani ya yi dambe, kuma ba haka take ba. Komi kai yi hau sama sai ka dawo ƙasa, ka gane? Duk yadda kai hawa sai ka dawo ƙasa, sai ya zan wanda kan rena sai ya taso ya zan baka in mai sai dambe.
Bari mu je ga kafin mu je ga asalin Bahagon El Kansila zai rasa wanda ke ganin cewa Adamu suna yawan hawa zara, in ma daga ɓangaren kura ma suke ko kudu ko Jamus. Zan yi ma tambayan a ta shafi garkuwar Cindo da muka ga Dogon Messi ya buge shi a damben sallah. Ka da wani labarin?
Na ma ga dambe.
Masu kallo, ku yi subscribe tashar AA Funtuwa TV da following da sharing kafin mu je ku ji ansar da Bahagon Alkansila zai ba da a cikin wannan. Bahagon Alkansila, ka ba da goyon baya a yi?
Na me?
A yi following.
Eh, a yi following, a yi liking, a yi sharing, a gwada ma kowa mutane su gani, ka gane?
Eh.
Su ji yaya dambe take gani. Yana kai ma wa'ansu wanda ba su kallon dambe.
Ba sa zuwa gidan dambe.
Yawwa, ba su zuwa gidan dambe.
A ɗakin sai su kalla.
Yawwa, kaga sai ga ɗaki sai su kalla.
Ya Kaga damben garkuwar nan da shi da Dogon Messi?
A ai dambe lafiya lauci, kawai faɗuwa ta zo. Eh, faɗuwa ce kawai ta zo ga wannan dambe. In ka buga ai kamar ma da mangare mangare da nashi dai suka je, kuma yana dafawa sai ya tashi. To ai ta yi saboda me bai faɗi ba sai da an ka tadda shi. Ka gane? Na an matsala. Ita dambe yadda take da damuwa. A yi ma mummunar kisa wadda za a zo sai an zo ana neman ranka, abin ba daɗi. Wanga ba daɗi. Amma dan na ka buge ni na tashi, gobe zan jin zuciya zan ce to wani fa jiya buge ni, to yau fa to ko ni ko shi kuma fa kaga zan kama da niyya, kuma zan abun nan yadda zai sa ni ma an kama jikina da kyau da kyau.
Dogon Messi ko dambe da shi?
Dambe Dogon Messi, mun ko dambe da Dogon Messi ba.
Kana ganin kama garkuwar da wajen Dogon Messi yana daga cikin zarra ko rashin kunya?
A'a. Saboda me? Saboda ma in ka lura shi Dogon Messi tun farko ai haɗa su aka yi da garkuwa. Sai kuma ya samu sa'a, Allah ba ya sa'a ya abin da. Hina nace ma kai ko babba da yaro idan aka zo a haɗa ku dambe, in kana iyawa sai ka ce eh ina yi, a haɗa mu. Kaga ai ba kai ka je ka kama ba ko haɗa ku aka yi.
Tunda dama harkar jarumta ce ta kawo ka.
Yawa, ka nuna jarumtarka, amma akwai kamun renin wayo na walakanci wanda ko baka da zuciya sai ka zuciya in ana ma wannan kamun. Din duniya ni mutum mai zuwa himi haka, wallahi in ban bugai ga hili nan ba, in kai mai haka kai sa'a ban buge ka ba, to mun ka shiga hili akwai matsala wallahi.
Sai dai ka ji baka motsi kawai.
To na so in yunƙuro ka buge ni in waɗi, in jin ka buge ni na yadda da wannan. Amma wallahi ni duk kamun ɗan damben da ban ma yadda ni wai ka ce wai ka kana zo kana mai haka ƙarya hake, dan in kai ɗaya baka bi, wallahi wallahi baka bi.
Ko baka so sai an yi damben?
Wallahi ko ban so sai ko ban da lahiya sai na yi damben nan wallahi.
Su waye kake ganin cewa Bahago suna da irin ɗabi'un nan a dambe, kake ganin cewa sun fi neman zarra fa, sun fi neman sahu zarra a dambe, har da ɓangaren kaka gaya mu?
Na ɓangare?
Eh, fara daga ɓangaren Gurmaɗa.
To ni tunani na nake.
Yawa.
Amma ka gane? Gaskiya ni na to ko da na sani na manta gaskiya.
Ba ka san masu hawa zarra ba?
Gaskiya duk waɗanda nika tunani yaran mu masu tasowa yanzu, yan a tsaya a mutuna da matasa masu ƴan uwansu. Ka gane?
Ba sa hawa zarra.
Ba wai ba su hazara ba, ai shi zara idan an
Eh, an kace hawa kamar yadda kuke magana zuwa su je su taro abu.
Yawwa, ba su cika zuwa, ai gudu ma mu ba su cika zuwa suna jawo manyan jama'a ba in ka lura.
Na'am.
Mu ba mu cika zuwa muna.
To Jamus ɗin suwa kake ganin cewa a Jamus suwa suke da irin hawa wannan auren irin na jawo na hawa zara?
Kaga ko Dogon Messi akwai.
Haka Dogon Messi yake, in dai ga matasa ga gidan dambe, ga manya manya, to bai yi da matasa. Jiya zaka kama takura mai sai ya ce bai yi. Amma ya yi son ya je ya kama hawa can.
Irin su
Dogo Mai Takwasara, su Garkuwa, su Bahago Mai Takwasara.
Ita Bahago Mai Takwasara ya sa shi ne ko?
A ƙarya yake yi, yaushe tashi shi Dogon Messi ne zai ci wasa shi ne ya dai ci mai da girma, yaushe tashi Dogon Messi aka ce wasa shi ne ya ko dai aka ga ya tso ya koma zankalami. Eh, to ai shi ya.
Wato tsayi ne kawai.
A kai.
Ba shekarun damben ɗaya ba.
A ba shekarun damben ɗaya ba, kai kuma. Girman ɗaya ne ya cin mashi, ai akwai girma wanda zai yaro nan da nan ya cika wuri.
Yanzu waye wanda kake ganin cewa ka kira Bahago wata Mamman, waye wanda kake ganin cewa Bahago Alkansila ka cewa lissafi ya lissafo a kan shi?
Gaskiya ban da wani da nake lissafi. Saboda ka ma gane shi a wata Mamman, Bahagon wata Mamman ma shi ta damben mu da shi ma yadda nake so ma yanzu ta ƙara haɗa mu mai dambe da shi.
Ya taɓa buge ka?
Kai wa bai taɓa buge ni ba gaskiya. Ai baya tsayi, matsoraci ne. Na taɓa zuwa Lagos lokacin da na je na buge Salaka, wallahi har na je Lagos na dawo wallahi bai tube ba. Na rantse da Allah tubewa daidai, wallahi bai da lafiya. Ran da na baro Lagos aka kira ni aka ce min wallahi ya kama tubewa yana da mi. Amma wallahi har na je na hai sati, wallahi na hai sati kusan sati na biyu wallahi bai tubewa yana da mi. To haka bai da lafiya. Idan ka ɗaure mai hannu sai kama kiran wai an sa kara mummuna shi bai yi. To na damu da kara, sami abin da zaka sami kara ba ta buge mutum, hannunka shi ka buge ma mutum, ka gane?
A ila yana gurin ya ji ciwo ne ko ka ji mai ciwo?
Ni to ni in kama dibiyan dambe na da yan mage, yawanci sai yan mage ya tsini, duk yawanci masu cewa dambe da yan mage tsinin da yake yi, billahi lazi ban taba kawo tsini yan mage ga kaina ba, ban taba cewa wai dan mage ya tsini ba wai wani abu, wallahi ni ban, saboda na san tsini bai buge ni, shi zai buge ni, ka gane? In dai ya bari na samai to shi kuma sai ya faɗi, to ni kuma in bari ya samu ni iyaka yi min rauni ko ya buge ni biyu zai min ko ya buge ni yi min rauni ko to na da doka. Kaga ma akwai wani matan bonan ko ga huska, wallahi yan mage min shi, amma ni ko a kaina ban kawo shi ba. Ki yi yadda daɗe ni ma in na samu ya zai mai.
Ya fara dambe da Bahagon Ali Kansila babba, kuma ya ce yanzu an fara yaƙin kenan, shi yar mage kenan. Ya kake gani?
Mu da gurmaɗa, mu da ka bugun junan mu gida, bale mu hito waje wanga huntuwa. Kai mu da ka neman yaƙi tun cikin gida, bale mu hito waje mun samu abokan faɗa. Mu baro daga gidan mu fa, kaliba fa daga ƙasar mu fa Neja, mu ƴan Neja ne. Mu baro daga can mu taso mu zo nan irin Katsina. Su can nawa mun ka tsallako mun ka zo. Muka zo ka ci wai mu sa wai cewa wai ba za mu yi dambe da wani ba, ƙarya ce wallahi. Wallahi mun sun ƙara abu ne, mun yarda da wannan. Ai da mu koma gida ba mu yi dambe ba, gara mu koma gida da raunin dambe da an gama an san mun yi yaƙi, ka gane? Gara mu koma da yaƙin da rauni. Ni dai dambo da gani ganin, ka ganan wani tambo ne nan. Shi ma abin gane. Raunin dambe na. To na so in koma gida in yi jinya. An san lalle tabbas wanga yayi dambe, amma ka koma baka da alamun ni dambe.
sumul sumul Da kai wannan maganar akwai Bahagon Jamilun Bangi, shi daga ɓangaren arewa yake amma kuma ya fito daga yankin ku. Kun taɓa dambe da shi?
Gaskiya Bahagon Jamilun Bangi ban taɓa dambe da shi ba.
Me yasa?
Saboda ni tun da nake jin Bahagon Jamilun Bangi, na ji labarin shi gaskiya tun ba mu haɗu ba. To amma kuma ran da za a yi min ajo Kamba can garin su na Jahila lokacin na yaro. To a za a yi min ajo daga Yawuri cikin jihar Kebbi ɗin nan. Suka taso da shi da wannan Bahago suka zo ajuna. To ran da farkon zuwa ajuna ranar na fara ganin shi. To kuma kaga suna taya da Bahagon Ali Kansila.
Ali Kansila.
To ka gane kuma ni in na dambe da shi ban kyauta ma Bahago ba. Kuma kaga mutunci ma dai ya shigo tunda wanda ban sani ba ya taho ajo na kuma ba dan gema ba Jamus ne. Kaga mutunci ya shiga, dole in riƙa shi da mutunci. Ka gane kuma shi ma na san ba zai so hi dambe da ni ba, saboda in ya dambe da ni bai kyauta ma wancan Bahagon ba. Ni ma in na dambe da shi ban kyauta ma wancan Bahago ba da suke tare da shi. Kaga to tun ta nan ne dai kuma mutunci dai ya ƙara shiga tsakaninmu da shi, ba maganar dambe da shi ba.
Daga ƙarshe wa kake ganin cewa su kake ganin cewa a gurin ya kamata a ce sun ajiye yaƙin hannu an bar kun cigaba da sauran su kake gani? Ila an kuna ganin taɓa su ya fara jawo muku abun kunya, ila ya kamata a ce sun bar yaƙin ku kun ci gaba saboda sun yi abin da suka yi a baya.
To gaskiya haka ne, amma ai ka san kuma ita dambe ba ka cewa ka mutum bari.
Saboda inda sun kama sana'a ne, suna sana'a da, amma ka bar dambe ka je gida kuma ka zauna, ka ga wani jidali ne. Yanzu irin ƙauyukan mu, mu aka ga da 'yan ƙauye ne. To yanzu in ba sana'a suka samu ba, irin su zo nan birni suna kasuwanci, yahi bisa ga ka aje dambe kuma ka je gida kai ta zuwa daji. To kuma abin da kake samu ga dambe, yadda kake riƙa kuɗi, ka gane, ka je gida baka riƙa su.
Ya zama wata fitina ce ita.
To kaga Akwai damuwa. To ka gane, yawwa, akwai damuwa. Su kuma suna yin damben su, suna samu har yanzu. Mu abin da ake musu, ko mun ji ba daɗi, Dole muke haƙura.
Za ku haƙura.
Amma muna jin ba daɗi, ya akwai abubuwan da ake na gaba gare mu ba ma jin daɗi, amma Yawwa, sai dai mu mu daure mu yi haƙuri, mu rutsa mu je ɗauko musu fansa.
Sai dai kuma ku daure ku ɗauko musu fansa kenan. Wani saƙo gare ka ga masoyanka?
Saƙona da masoya, su taya mu da addu'a. Wannan sana'a dai da muka fara ta lafiya, Allah sa mu ga ƙarshen ta lafiya. Eh.
Yau mai haɗari ta.
A dan gaskiya akwai haɗari tsakani da Allah. Eh, wanga. Ai shi mai kallon ta ma ya san ga tana da haɗari. Bale Yin ta.
kai mai yin ta.
Kawai dai abu ne in ya Allah ya kaddarci dole sai ka yi shi, sai ka yi shi.
Ya zama dole. Ana ganin kuma da wasu kamar ba har al'ada kun ɗauke ta ku gurma, ana ganin cewa ku ma kuka yi ko kuna sana'a kuna taɓa dambe.
Eh, haka ne, amma ka gane damben da na yanzu ba ɗaya ba ne. Yawanci da duk wanda ya taso yankin mu irin Kebbi nan dai sai sun yi dambe. Kuma ba za su ɗauke ta ba irin sana'a irin yadda muka riƙa ta yanzu, irin ta zama dambe ta zama sana'a. Da ka ɗan fara yi ka bari, sai ka da ka ɗan fara yi ka girma, sai kuma ɗaya ka aje ta, yara masu tasowa sai su kama yi, ka kama aikin gonanka. To dama ba irin Ba yawa, kuma ba ɗauke ta sana'a ba irin yanzu.
Da ita ka dogara ba.
Ba masu YouTube, ba masu komi, dai abu ne na Al'adar gargajiya ta da.
Yanzu an fi samun kuɗi.
Ita ce sai aka riƙa ta yanzu.
Yanzu an fi samun kuɗi.
A yanzu tsakanin da Allah ana samu. Yanzu wanda ya ce ma bai samun kuɗi ga dambe, kawai dai batal yake yi ko yana yin yadda yake so ga rayuwar shi. Amma in dai kana da abin da za ka, kana da rayuwa ta ƙwarewa da za ka yi ka aje abunka ko ka kai gida, to tsakani da Allah ga dambe ana samun kuɗi. Alhamdulillah, saboda ita sana'a duk yadda ka riƙe ta haka za ta riƙon ka. In ka riƙe ta da hannu biyu, ta riƙe ka da hannu biyu.
Ita ma ta riƙe ka
In ka riƙe ta da hannu ɗaya, ta riƙe ka da hannu ɗaya. Abu ne duk abin da ka samu ga rayuwarka kake burin Allah ya kai ka ga wani matsayi ka fara samu, to shi kuma Allah sai ya bi ma buƙatarka.
To masu kallo, saboda lokaci za mu tsaya da Bahagon Ali Kansila nan, ga ma hawaye ga kura, kuna ganin ina ta hawaye. Za mu tsaya a nan. Bahagon Ali Kansila shi ko a jikin shi ya ce ko ya ce wannan sana'a kana ganin ta akwai haɗari. A madadin shi, suna Abubakar Adam Funtuwa, na bakku lafiya, bisalam.